Shekarar 2015 a Najeriya, talakawa suna kuka Goodluck Jonathan na jam'iyyar PDP ya saka su cikin mawuyacin hali. Talakawan suna kuka da irin halin da suka shiga ciki a lokacin. Hakan ya sa talakawan suka cincirindon tarawa Muhammadu Buhari kuɗin kamfen domin ya samu ya yi nasara. A kamfen na 2015, Buhari ya sha kuka cewa talakawan Najeriya suna cikin mawuyacin hali, sannan kuma ya yi alkawari da dama. Cikin alkawarin da ya ɗauka akwai sauke farashin man fetur, sauke farashin kayan abinci, kawo ƙarshen rashin tsaro, babba daga ciki yaƙi da cin hanci. Wasu na cewa talakokin sun sayo bala'i wa kansu, sun tara kuɗi saboda su samu sauƙin rayuwa, amma sai suka shiga cikin wani sabon bala'i na daban: tsadar rayuwa, durƙushewan tattalin arziki, talauci, hauhawan kayan abinci, rashin tsaro, ana kashe talakawan da suna nema da zufansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugaba Buhari, da za ka iya irin yardar da talakawa suka baka, ka ki kanka ka so talakawa, ka yi musu abin da ya dace su samu sauƙin rayuwa. Yawancin musiban da yake faruwa a arewacin Najeriya baka zuwa, sai dai a ce ka yi Allah wadai. Amma idan kamfen ne, za ka zaga jihohin arewacin Najeriya domin neman ra'ayinsu, amma idan musiba ya same su, ba za ka ziyarce su ba ka nuna damuwarka da abin da ya faru da su ba, kamar yadda ka nemi ra'ayinsu lokacin kamfen ɗinka. Menene sunan abin da kake wa talakawan Najeriya? Ya mahaifin Yusuf da Zara, mijin Aisha Haliru, kamar ba kai ba, wadda talakawan Najeriya suka yi amanna kawo ƙarshen matsalan da suke fuskanta. Gashi yau talakan Najeriya na sha'awa ka mai da Najeriya kamar yadda ka samu. Allah ya baka ikon gyara idan kana da niyyan gyara, idan kuma baka da niyya, Allah ya gaggauta kawo ƙarshen mulkinka, ya azurta Najeriya da shugaba na gari.